Gwamnatin Najeriya ta ce za ta daina shigowa da kayan aiki na tsaro daga ƙasashen waje cikin shekaru 2 zuwa 5. Majalisar Dattawa ta fara duba ƙudurin gyaran dokar zaɓe ta 2026 a wani zaman sirri. Wani ɗan wasan Super Eagles ya yi rashin mahaifiyarsa kwanaki bayan kyaftin ɗin ƙungiyar ya rasa mahaifi. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta fara shirin dakatar da shigowa da makamai da kayan aiki na soja daga ƙasashen waje, tare da shirin ƙera dukkan kayayyakin tsaro a cikin gida nan da shekara 2 zuwa 5 masu zuwa. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Matawalle ne ya bayyana hakan a Abuja yayin ƙaddamar da wasu motocin sulke na farar hula da aka ƙera a Najeriya. Ministan ya samu wakilci a wajen taron daga Darakta Janar na Defence Industry Corporation of Nigeria, Manjo Janar Babatunde Alaya, wanda ya bayyana cewa shirin na cikin dabarun da gwamnatin tarayya ke bi domin dogaro da kai wajen kare kayayyakin soja da tsaro, da rage dogaro da ƙasashen waje tare da bunƙasa masana'antu da samar da ayyukan yi a cikin gida. Wani lauya kuma ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adam, Deji Adeyanju, ya ce gwamnonin jihohi ba su da ikon bayar da afuwa ga 'yan ta'adda. Ya jaddada cewa hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya. Adeyanju ya bayyana hakan ne a wata sanarwa, yana sukar yadda wasu gwamnonin jihohi ke amfani da tsarin yin afuwa a matsayin dabarar rage matsalar tsaro. Ya ce ƙarƙashin sashe na 212 na kundin tsarin mulki, ikon gwamna ya yafe laifi ya ta'allaka ne kawai kan laifukan da dokokin jiha suka ƙirƙira, yayin da ta'addanci laifi ne na tarayya da ke ƙarƙashin dokar hana ta'addanci wadda ke cikin jerin ikon tarayya kaɗai. Majalisar Dattawan Najeriya ta fara nazari kan ƙudurin dokar zaɓe ta 2022 don sake kafa wata ta 2026, inda ta shiga zaman sirri domin duba takardun da shugaban kwamitin majalisar kan harkokin zaɓe, Sanata Samuel Lalong ya gabatar. An gudanar da zaman sirrin ne domin baiwa 'yan majalisar damar duba gyare-gyaren da aka gabatar da kuma takardun ƙudurin kafin yin muhawara a bainar jama'a kan dokar. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa wannan mataki ya biyo bayan ɗage duba ƙudurin da Majalisar Dattawa ta yi a ranar Laraba domin baiwa 'yan majalisa lokacin shiri da nazari mai zurfi kan batutuwan da ke cikin dokar. Duk da cewa Majalisar Wakilai ta riga ta amince da ƙudurin, Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya jaddada buƙatar a yi masa cikakken bincike, la'akari da muhimmancin ƙudurin ga tsarin zaɓe da dimokuraɗiyyar ƙasar. Babban alƙalin jihar Katsina, Mai Shari'a Musa Abubakar Ɗanladi, ya ƙaryata rahotannin da ke cewa an saki 'yan bindiga 70 da ake tsare da su a jihar, yana mai bayyana cewa labaran ba su da tushe balle makama. Mai Shari'a Ɗanladi ya bayyana haka ne a wata hira da jaridar The Nation a Katsina, inda ya jaddada cewa babu wani ɗan bindiga da aka saki, yana mai cewa dukkan rahotannin da ke yawo ba gaskiya ba ne. Babban alƙalin ya ƙara da cewa matsayar jihar Katsina ta ƙin yin sasantawa ko tattaunawa da 'yan bindiga, yana mai cewa wasu al'ummomi ne ke tattaunawa da 'yan bindiga ba tare da amincewar gwamnatin jihar Katsina ba. Mahaifiyar ɗan wasan gefen Super Eagles Samuel Chukwueze ta rasu. Ɗan uwansa David Chukwueze ne ya tabbatar da rasuwar a ranar Alhamis ta hanyar wallafa saƙonni masu taɓa zuciya a shafinsa na Instagram. Chukwueze shi ne ɗan wasan Najeriya da ya zubar da bugun fenalti da ya ba Najeriya rashin nasara a wasan dab da na ƙarshe na neman cin kofin nahiyar Afirka na bana. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan kyaftin Super Eagles ya rasa mahaifin nasa a wani mummunan haɗarin mota, lamarin da ya jefa tawagar ƙasar cikin alhini. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta daina shigowa da kayan aiki na tsaro daga ƙasashen waje cikin shekaru 2 zuwa 5. Majalisar Dattawa ta fara duba ƙudurin gyaran dokar zaɓe ta 2026 a wani zaman sirri. Ɗan wasan Super Eagles ya yi rashin mahaifiyarsa kwanaki kaɗan bayan kyaftin ɗin ƙungiyar ya rasa mahaifi. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.